Muna yi malam maraba, barka da zuwa. Allah mu sarki da ba lafiya. Ana buƙatar kawo a munasabar buɗe wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdullahi ɗan Abbas, wanda aka tausaya a yau ko da aka buɗe shi kuma aka mai da shi na zamani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya sa ɓangarensa, Allah ya ninninka masa abin da ya fitar. Inda aka ce allura, Allah ya mai da dutsen lada. Allah ya mai da sabon arziki. Wannan masallaci muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa albarka. Allah ya sa ya zama wata cibiya ta da addinin musulunci da sulhu tsakanin al'umma da ainihin dukkanin alkhairin da aka san masallaci yana yin sa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan mahaifinsu Malam Aminu, sauran dukkanin dattawan unguwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ba malam tawfiki a wannan hadara da zai zo. Maudu'in lantar shi ne ikhlasi a wajen magabata. A rayuwar magabata, ikhlasi a rayuwar magabata. Kafin malam ya fara ainihin gabatar da jawabi a lacca, akwai dattijo Profesa Musa Muhammad Goro, shugaban gamayyar haɗin gwiwar malaman jihar Kano, dattijo wanda aka sha gwagwarmaya a wannan jiha kuma wannan ƙasa, yana ɗaya daga cikin ahalin wannan unguwa. Shi zai yi malam bayanin ƙara ainihin da jawabin maraba kuma fatan alkhairi. Profesa yana kusa da fadar mashkura. Bayan profesa, insha Allah sai kuma fara muhadara. Ka kujera, ko kujera ɗaya ko ka kujera.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
A maimakon shugaban kwamitin wannan masallaci, ɗan isan raure a ɗan isan Ƙaraye, hakimin Rogo, da kwamitin wannan masallaci da limamai, muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi muku marhaban zuwa wannan taro na buɗe wannan masallaci. Muna fata Allah madaukakin sarki ya saka muku da alheri, kuma Allah ya sa wannan masallaci ya zama na ƙarin taimako a gare mu wajen yaɗa addini da kuma yaɗa zamantakewa. A maimakon mu gaba ɗaya, ina so in yi marhaban ta musamman ga Malam Professor Muhammadu Umar Sani Umar,
Allahu Akbar.
Wanda ya cikin ƙanƙanin lokaci da muka ce za mu buɗe wannan masallaci ya amsa kira ya zo ya gabatar da wannan lecture da sa albarka, duk da ɗimbin ayyuka da suke gaba ne. Muna gode mar, muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara kiyaye shi, ya taimaka mana cikin wannan jihadi da ake a wannan ƙasa da inda ma ya wuce wannan ƙasa. Muna fata Allah ya bar tawfiki cikin bayanin da zai mana, wanda yake kamar yadda aka yi maudu'i ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ina fata mu kuma za mu saurara, Allah ya sa mu fahimci daidai kuma ya ba mu damar iko na aiki da abubuwan da waɗannan ‘yan kalmomi nake sake cewa muna yi wa malam marhaban, muna fata Allah ya yi mana zama na albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Profesa, Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara jan kwana, ya ƙara jan ruwa, ya koyi sarki saka da alheri. A kafin malam ya fara kawo wannan kujeru cike suke da ainihin dattawa na nan unguwar da limamai na nan yankin da malaman islamiyu masu tarbiyyar da al'umma tun daga ƙasa har a kai matakin da ake kai. Kan Allah madadin su suna ƙare maka barka da zuwa. Manyan baƙi, malam yana muku fatan alheri gaba ɗaya, ba tare da sai mun kira kowa ɗaya bayan ɗaya ba, saboda kuma da lokaci na yanayin da aka kuma ku da su.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muke tare a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya marar iyaka da ya ba mu damar wannan haɗuwa a wannan unguwa, wato ta Jambulo First Gate da ke nan cikin garin Kano, a wannan masallaci na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. A wannan munasaba mai matuƙar muhimmanci, munasabar samun faɗaɗa wannan masallaci na wannan unguwa domin ci gaba da gabatar da ibadu da kuma ilmantar da al'umma. Babu shakka wannan munasaba ce mai matuƙar muhimmanci, kuma muna fatan ya zanto ta zanto wato an saka ɗan ba na ci gaba da yada alkhairai da ilmummuka, tarbiya, ba iya wannan al'umma, wato ba iya wannan unguwa kaɗai ba, wanda za ta yi naso ta shiga ko ina da ina. Muna kuma addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sanya ɗimbin lada a cikin ma'aunan waɗanda suka tsaya kan wannan aiki, suka ba da gudunmawarsu ta dukiyarsu da iliminsu da tunaninsu da shawarwarinsu. Duk wani wanda ya ba da wata gudunmawa, ko yaya take, Allah subhanahu wata'ala ya kai masa ita a mizaninsa. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na tsayawa da irin waɗannan ayyuka a ko'ina. Al'ummar mu, alhamdulillah, har yanzu tana cike da alkhairi. Al'ummar mu akwai alkhairi, ɗimbin alheri a ɓoye a cikinta. Ba za ka san cewa al'umma tana da alkhairi ba sai wani aikin alheri ya tashi. A lokacin ne za ka ga mutane suna ta kawo gudunmawa, kowa yana son ya samu wani kamasho a cikin wannan aiki. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa daga gare su. A wannan tattaunawa wadda za mu yi a wannan ɗan takaitaccen lokaci da bai wuce awa 1 ba ko minti 50, ci gaba ne da abin da muka yi a Tudun Yola, magana a kansa, wato ikhlasi. San cewa ikhlasi shine ƙashin bayan jigon dukkan wani aiki. Duk wani aiki da mutum zai yi na bautar Allah, wannan aikin ba zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah ba sai ya samu ikhlasi a cikinsa. Idan babu ikhlasi, wannan aikin banza ne, duk girmansa, duk kyansa, duk ƙoƙarin mai shi, matuƙar dai bai saka ikhlasi a cikinsa ba, to Allah ba zai waiwai wannan aiki ba. Ashe kaga ikhlasi wani abu ne da ya kamata duk wani musulmi ya riƙa waiwayensa, ya riƙa waiwayen ikhlasinsa a cikin ayyukan da yake yi. In ba haka ba, to zai yi aiki ya wahala, kuma ƙarshe lokacin da ake raba ladan aikin shi ya ga bai samu komai ba, saboda ikhlasin gaba ɗaya rashinsa ya sa ayyukan gaba ɗaya sun rushe, musamman ma a wannan lokaci da muke tare da wato waɗannan kafofin sadarwa na zamani waɗanda suke rugurguzar ikhlasi, suke rusa ayyuka na mutane, kyawawan ayyuka, amma wannan kafofin watsa labarai suna aiki ba dare ba rana wajen rusa su. Muna buƙatar a kowane lokaci mu ci gaba da jawo hankalin juna zuwa ga wannan matashiya mai amfani. Mun yi magana a wancan karan akan muhimmancin ikhlasi da yadda Alƙur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi ta nanata magana a kansa da janyo hankali da faɗan muhimmancinsa da amfaninsa a rayuwar bawa. Lokaci ya cin mana, ba mu iya kawo misalai daga rayuwar magabata ba. Magabata su ne fitila na wannan al'umma, kuma su suke ƙara tabbatar mana da cewa wannan addini addini ne wanda zai yi wa aikace. Babu wani abu da addini yake koyarwa wanda zai fi ƙarfin ɗan adam, sai dai ɗan adam ɗin ya ƙi. Allah bai taɓa kallafa wa wani mutum abin da ba zai iya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Don haka rayuwar magabata ita take haska mana cewa Duk wani abin da addinin musulunci ya kira zuwa gare shi ko ya koyar, to mai aiwatuwa ne, zai aikatu. Ba wani abu ba ne da za a ce ya fi ƙarfin aikata shi. In ka ce haka, to su ma waɗancan da suka yi aiki da abin mutane ne kamar ka, irin yadda Allah ya maka halitta, ya yi musu halitta haka ya maka. Ba wani abu da ya ba su na halitta ƙari akan abin da ya baka. Duka wata gaba da kake da ita a jikinka, su ma irin ta ce a jikinsu. Kuma su ma mutane ne da irin buƙatar da ɗan adam yake da ita, su ma suna da ita. Saboda haka babu bambanci. Saboda haka kaga ashe duk abin da suka yi, sai dai mu yanzu mu ƙi da gangan, amma ba wai da ba za mu iya ba. Ko kuma shedan ya riga ya mana tasiri ya fi ƙarfin mu, mu ƙi yin aikin da ya kamata mu yi, ya sa mana kasala ko ya sa mana wani waswasi ko wani ruɗani na duniya. A cikin littattafai da suka tattara labaran magabata daga sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu, cike suke da bayanai masu ban al'ajabi waɗanda suke nuna mana irin tasirin ikhlasi a rayuwar magabatanmu. Ikhlasi ya zanto wani abu ne da suka ɗauke shi da girman sha'ani kamar yadda Alƙur'ani da Sunna ya nuna suka nuna. Wanda wannan jin waɗannan labaran da ƙissoshin nasu zai ƙara jawo hankali akan mu gane mu kuma irin taɓargazar da take cikin mu a yau. Idan ka ga yaya su suka yi, to za ka gane kai kuma naka gazawar. Wa bi ziddiha tatamayyazu al-ashya'u. Abubuwa in ana son a fahimce su, to a kawo kishiyoyinsu, to sai ka fi gane kimar abin da kake da shi ko rashin kimarsa. Abdullahi ibn Abi Mulaika sahabi ne na tabi'i ne daga cikin manyan tabi'ai. Imam al-Bukhari ya ruwaito daga wajensa yana cewa adraktu 30 min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama kulluhum yakhafu ala nafsihi an-nifaq. Adraktu 30 min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama kulluhum yakhafu ala nafsihi an-nifaq. Na yi rayuwa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kimanin 30, amma kowanne daga cikinsu yana jin tsoron ya zama munafiki bai sani ba. Kowanne daga cikin sahabban nan tsoro yake ji kai ya zanto zuciyarsa daban, aikinsa daban. Domin abin da ake cewa nufaƙa shine abin da zuciyarka take ƙudircewa daban, abin da kuma aiki ke nuna daban. To waɗannan sahabbai ne wanda ya riska kuma ya zanto suna jin girman sha'anin ikhlasi a zuciyarsu. Tsoro suke ji ya zanto ayyukan da suke yi munafici ya shiga, rashin yi dan Allah ya shiga. Shi yasa Ibrahim ibn Yazid at-Taymi, tabi'i ne daga cikin manyan tabi'ai, yake cewa ma arradtu qawli ala amali illa khashitu an akuna mukazzaban. Ban taba ɗaukan magana ta na gindaya ta akan aiki na ba, wato na ɗauki aiki na na kwatanta shi da magana ta, abin da nake faɗa da baki, sai na ji tsoron ya zanto ina yin abin da za a ce da ni makaryaci. Wato ya zanto abin da zuciyata take, abin da bakina yake faɗa daban, abin da kuma yake raina daban. Wannan tabi'i ne, yana da kuma cikin tabi'ai masu bautar Allah, masu gudun duniya, amma yana ji wa kansa tsoron kada ya zanto furicinsa yana sha bamban da aikinsa. Wannan duka zai nuna maka yadda suka ɗauki sha'anin ikhlasi a rayuwarsu, suka ba shi irin wannan muhimmanci mai girma. A Huzaifa ibn al-Yaman, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da an san shi yadda yake da kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jansa jiki yana sanar da shi abubuwa da dama, wasu ma daga ciki bai sanar da manya-manyan sahabbansa ba. To amma duk da haka shi Huzaifa, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga masa sunan munafikai, wannan kadai ta isa ta zama shaida shi gare shi cewa baya cikin munafikai. Tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kira shi Ya asarta masa sunayen wasu daga cikin munafikai. Ce kaga wane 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 da kake gani munafiki ne, kaga wane da muke sallah da shi munafiki ne, kaga wane mai gida a wuri kaza munafiki ne, wane wane munafiki ne, duk ya san waɗannan. Ba duk da haka ƙoƙari yake yi ya kare aikinsa kada ya rasa ikhlasi, da ikhlasin nan shine zai zama da shi munafiki. Ya kasance wata rana yana sallah sai kuka ya zo masa. Yana sallah sai kawai kuka sai ya zo masa saboda Qur'ani da yake karantawa da ayoyin da suke ratsa jikinsa. Da ya juya sai ya ga wani mutum a bayansa, irin sallah yake shi kadai a masallaci, bai san wani yana bayansa ba. Yana juyawa sai ga wani mutum ya gan shi lokacin da yake kukan, sai ya ce da shi, kada ka kuskura ka gaya ma wani, kada ka kuskura ka faɗa ma wani ka gani ina kuka ina sallah, domin kada wannan ya taɓa ikhlasinsa. Irin wannan kissar wasu daga cikin malamanmu sun gaya mana cewa Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala wata rana a gidansa yana zaune sai wani daga cikin ɗalibansa ya shigo. Shi zaman da yake yi wannan yana tuna wasu abubuwa da suka shafi sha'anin Ubangiji, saboda haka idansa yana fitar da hawaye. Bai ankara ba sai ji ɗalibinsa ya shigo yana sallama. Yana jin haka sai ƙoƙari ya goge hawayen fuskarsa, sai ya ce da shi, wane, kada ka kuskura ka gaya ma wani wannan labarin. Ya ja kunnensa, duk da cewa labarin dole zai fita bayan rasuwarsa dole za a faɗi abubuwan da suka wakana a rayuwarsa don ya zanto abin koyi ga 'yan baya. To haka suke yi, da cewa kuka ibada ce, musamman kukan da yake tattare da tsoron Allah. Kukan da yake tattare da tsoron Allah ibada ce, saboda haka yana buƙatar ikhlasi shi ma. Kai zanto kana yin sa saboda a ce wani mai tsoron Allah ne, wani mai kare zuciyarsa karaya take, wani ana karanta Alƙur'ani baya iya riƙe. Kada ka yi dan wannan. Allah ya yaba wa annabawa da cewa idan ana karanta musu ayoyin Allah, idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Idan ana karanta musu ayoyin Allah faɗuwa suke suna sujjada suna kuka. Haka nan Allah ya yabi masana masu ilimi waɗanda suka san girman sha'anin Alƙur'ani, cewa in ana karanta musu Alƙur'ani, qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Saboda haka shi kuka ibada ce, musamman kukan da yake tsoron Allah ne yake taso da shi, sauraron karatun Alƙur'ani ne yake taso da shi. To shi yasa idan wani daga cikin magabata irin wannan ya same shi, saboda ko yana sallah yana karanta Alƙur'ani ko yayi tunani na wani abu da ya shafi sha'anin lahira da sha'anin Ubangiji, ni'imarsa da azabarsa, wannan ya sa shi kuka, ƙoƙari yake ɓoye wannan. Ba zai so yayi dan a gani cewa yana kuka ba. Ayyub Ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani ɗaya daga cikin magabata ne, ɗaya cikin manyan manyan fuqaha'u, manyan malaman fiqhu ko mai ibada cikin tabi'ai, mutumin Basra ne, babban malamin hadisi ne, da wahala ka buɗe kundin littafin hadisi baka ga hadisansa ba. Ya kasance idan yana zaune yayi wani tunanin da ya sa shi kuka, to sai sauri sai riƙe hancinsa, wato yayi ƙoƙari ya nuna wa waɗanda suke gabansa cewa ba kuka yake ba, sai riƙa cewa kai mura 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 tana damu, mura mura, sai riƙa shafi abin da yana nuna cewa mura ce yake ba kuka yake yi ba. Wannan yana nan cikin littafin Ar-Riqqa wal Buka na Ibn Abi Dunya. Wani lokaci ma in ya ga yayi kukan, kukan ya zo masa ba zai iya riƙewa ba, sai fit sai tashi daga cikin jama'a, ba zai zauna gaban su ba, yana ta kuka ana lallashin sa. Ar-Rabi ibn Khusaym Almajirin Abdullahi dan Mas'ud, tabi'i ne, malami ne, mai yawan bautar Allah ne. Almajiri yake ga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu. Mutum ne da yake da ibada amma kaffa kaffa yake, yana ɓoye ibadarsa. Daga cikin abin da aka ce yana yi, ba a taɓa ganin shi a masallaci yana taɗawu'i ba. Wato yana ɓoye taɗawu'insa, in zai yi sai yi a gida kafin ya zo masallaci. Saboda kada wani abu na da ya shiga cikin ibadarsa. Sau ɗaya tak wani ya ce ya gan shi. Ma ru'iya mutatawwi'an illa marratan wahid. Saboda gudun kada ma wani abu ya so sa masa rai wanda ya danganci ikhlasinsa. Saboda haka yake kafa kafa da wannan. To haka nan aka ce haka Amir ibn Abd Qais, Amir ibn Abdullah da aka fi sani da Amir ibn Abd Qais, haka shi ma yake. Mutum ne mai yawan ibada, mutum ne mai ibada, mai yawan sadaka, mai yawan alheri, wanda a zamaninsa da yawa daga cikin wato karamomi sun bayyana. Daga cikin irin karamarsa, irin abin da ake wato gwamnati take bawa malamai haka ko kuma mutane na albashi wanda take ba su na allowances duk wata. To shin ya karɓo nasa sai ya dambuzi wani abu daga ciki, sai ya je ya kyautarsa, sai ya kai wa iyalansa, sauran ya ba su. In suka ƙirga sai su ga cif cif kamar ba taɓa ba. Alhalin ya taɓa, amma Ubangiji subhanahu wataala ya mai gurbin su da wasu. To shi ma haka yake, yana daga cikin masu bautar Allah sosai, yana ɓoye bautarsa matuƙa da gaske. Abu Tamim ibn Malik yana cewa Al-Mansur ibn Mu'tamir shi ma ɗaya ne daga cikin magabata kuma ɗaya daga cikin manyan malamai. Idan ya zo masallaci aka yi sallar asuba, sai ya nuna cewa wato yana cikin kuzarinsa da ƙarfinsa, tare da cewa jiya ya kwana yana ibada, amma saboda kada a ga wani laushi-laushi a tare da shi a gane cewa jiya bai bacci ba, azharan nashab, sai nuna mutane ai yanzu ya wartsake, kuma karatun da yake ba su bayan asuba sai ya dindinka, duk da cewa jiya ya kwana yana ibada, saboda ka a gane shi ma cewa jiya ya yi sallar dare kuma ya daɗe yana sallah. Wannan yana cikin sifatu safwa a cikin tarjamarsa, sifatu safwa na Ibn al-Jawzi, da yake nuna maka cewa waɗannan bayan Allah aikinsu shine aikin da suke tsakaninsu da Allah shi fi komai muhimmanci a gurinsu. Saboda haka duk wani abin da za su yi su tsare aikinsu kada ya samu gurɓacewa da wani abu na riya, ƙoƙarin da suke kenan. Saboda ya zanto sun je sun samu aikinsu cikakke a gurin Allah subhanahu wataala, domin idan shirya ta shiga to ba maganar ka samu aikin ake ba, a'a, ka kwaci kanka a hannun Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda ka zama mai laifi, ba maganar ka yi asarar aikin ka ake ba, a'a, ka zama mai laifi kuma. Wa ya ce ka yi wani abu ba don Allah ba? Abdullahi ibn Mubarak Al-Khurasani, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi wanda ya rayu a ƙarni na biyu, shekara ta 181 da su. Ya kasance mutum ne Allah ya ba shi dukiya, sannan mai yawan ibada, ga dukiya ga yawan bautar Allah, sannan kuma ga jihadi. Ga jihadi, yana raba abin nan watannin shekararsa gida uku. Kaso ɗaya ya yi shi wajen karantar da ilimi, ilimin da Allah ya ba shi sai ya yi kaso ɗaya na shekararsa kawai karantarwa yake, kaso ɗaya kuma wajen kasuwancinsa, kaso ɗaya kuma yana can bakin iyaka inda ake gadin ƙasar musulmi tare da mayaƙa mujahidai, yana cikinsu yana koyar da su kuma yana jihadi tare da su. To haka rayuwarsa gaba ɗaya ta ƙare. To akwai almajirinsa kuma na jikinsa wanda ma wasiyinsa ne, Muhammad ibn A'yun, kamar yadda yake cikin tarjamarsa a cikin Al-Jarh wa Ta'dil, yake cewa wata rana da daddare, in ji shi almajirin nasa, ce wata rana da daddare Muna tsaka da yaƙi da Rumawa. Yaƙi da Rumawa, Ruma su ne Turawa. Muna tsaka da yaƙi da Rumawa a wancan lokacin. Ya ce cikin dare sai Abdullahi ibn Mubarak sai ya tafi sai ya kwanta. Suna tare da shi a guri guda, sai ya ga ya je ya kwanta don ya nuna kamar bacci yake. Shi ma Muhammad ibn Ayun sai ya ce shi ma sai na ɗauki mashi na, sai na riƙe a hannu, sai na ji ni ma na kwanta. Ni ma da nuna masa cewa ni ma na yi bacci. Yana kula da ni, ya ga kamar na yi bacci kawai sai ya tashi, sai ya hau sallah. Yana ta sallah, yana ta sallah har alfijir ya zo ya keto. Sai ya zo yake tada shi wannan Muhammad ibn Ayun, tashi tashi, lokacin sallah yi. Da ya zo sai na ce ai ba bacci nake ba, yake ga masa ai ba bacci nake ba. Yana faɗar haka ya ce sai fuskarsa ta canza. Ya ce har aka gama yaƙin nan bai sake sakan min fuska ba, saboda bai ji daɗin abin da na yi ba. Na nuna na yi bacci ya tashi yana sallah, ashe ina ganinsa. Ashe ina ganinsa. Yaransa ne, almajirinsa ne, amma ya ce har ya bar duniya ina ga alamun ɓacin ran wannan abin da na yi masa a fuskarsa. To ina limamin da zai sa a dalla masa kyamara, wai zai yi tarawihi, tarawihi zai yi saboda a ji ƙira'arsa, a gan shi yana ƙira'a. Zai zo da social media team ɗinsa da sai a musu kyakkyawar waya mai kyau, mai kyan hoto, cika musu wayarsu da data. Saboda ka a saita shi, saboda mai, saboda kawai ya fito ya sa a shafinsa, ya sa a shafinsa gashi nan yana jan sallah da ƙira'o'i iri-iri. Da za a kwatanta halinsa da wannan hannun riga? In akwai abin da ya fi hannun riga gabas da yamma. Ka duba wannan ɗalibin ilimi ko wanda yake karantarwa ko wanda yake da'awa, a ce shi zai wannan, shi zai wannan. In yau masallacin ne yake da kyamarori ko yake da abin nan, aka ɗauke shi bai sani ba, ba da sanin wannan, babu wani abu. Limaman harami duk ana ɗauko su, amma ba su suka dasa kyamarorin ba. Hukumar masallaci take dasa kyamarorinta, ba su da iko kuma sai a cire. Amma kai za ka zo da kyamararka, da ɗan kyamararka, ka ba shi umarni, in ma ya yi sakaci ko ka fara bai zo da wuri ba, kai masa faɗa. Kai duk mun fara abin nan, maimakon ka zo da wuri a same ka nan. To ina ikhlasi yake anan? Ina za ka samu ikhlasi anan? Amma a ji tsoron Allah. Idan ya zanto wannan ɗalibul ilmi, kuma ɗalibul ilmi wanda yake yantasibu ila sunna, ba wai common ɗalibin ilimi ɗan bid'a ba, a'a, ɗalibin ilimi na sunna, amma ya mai da wannan ɗabi'arsa ce. Ba a ce laifi ba ne don wani ya ɗauko ka kana karatu wata rana. Ta yi baka sani ba, ta yi wani abu ne ake yi a gurin na taro ko wani abu, ko kyamarori a gurin ana ɗaukan tara, da duk wani abu ne daban. Amma sallah ka zo da kyamararka, kai kake ɗaukan kanka, wani ma shi ke latsa da hannunsa. La ga wani in zai yi sallah sai ya latsa sai ya dawo. Kaga shi ne ma yake operating ɗin abin da kansa, kada a samu matsala. Abda ibn Sulaiman al-Marwazi, kamar yadda yake cikin Siyar A'lam an-Nubala, tarjamar shi Abdullahi ibn Mubarak, yake cewa wata rana sun fita yaƙi ƙasashen Rumawa tare da Abdullahi ibn Mubarak. An je wato rundunonin mayaka sun haɗu da makiya da su musulmi duk an haɗu, za a fara yaƙi, an ja sahu, an ja daga. Sai wani garjejen ƙato ya fito, ya ce akwai wanda zai fito mu buga. Sai wanda daga cikin musulmi ya fita, suka fafata, sai kafirin ne ya kashe shi. Sai ya sake cewa akwai wani kuma, sai wani ma ya fita, shi ma ya fafata da shi ma ya kashe shi. Ya sake cewa in akwai wani ya fita, ya fito, sai wani ma ya fito ya kashe mutum uku.
Can ya sake fitowa ya kirari, ya ce in akwai wanda ya isa shi ma ya fito. Sai wani ya fita, suka fafata, suka fafata, ƙarshe wannan arne ya fita a guje, shi ko wani musulmi ya bi shi a baya, ya caka masa mashi ya kashe shi. Ganin haka ɗan uwa musulmi sai aka yi kansa, yana ɓoye kansa, sai aka yi kansa a ga wane ne wannan mutum da ya gagari mutane, ana ta kai yana kashe mutane, shi ya fito ya gama da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Shi kuma sai ya riƙa jan hannun rigarsa yana ta sawa a fuskarsa, yana ta ƙoƙarin ya kare ka a gane shi waye. Abdat ibn Sulaiman al-Marwazi ya ce sai na kula, Abdullahi ibn Mubarak shi wannan malamin, sai na gane alamar shi ne, shi kuma yana ta sa hannun rigarsa yana rufe fuskarsa ka a gano shi. Yace sai na sa hannu sai na jawo hannun rigarsa, sai ko gashi, sai na ce a kai ne ba kai ne. Da ya faɗa haka ya ce ya Aba Amr, ya ce min anta mimman yushannu alaina, yanzu kaiwa ne kana cikin waɗanda za su muzanta mu. Ka duba wai a bayyana a gane shi ne, shi a wajensa muzantawa ne. Ce kai yanzu wani kana cikin wanda za su riƙa muzanta mu. Yanzu kai inda a ce a cikinmu ne wannan abu ya faru, a duk duniya sai an ji. Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, jikan Sayyidina Ali, yana ɗaya daga cikin manyan malamai, kuma yana ɗaya daga cikin manyan masu tsoron Allah da ibada, yasa ba ake masa laƙabi da Zainul Abidin. Ya kasance Sayyidina Muawiya yana cikin waɗanda yake taimakon su sosai. Haka nan waɗanda suka biyo bayan Muawiya sun kasance cikin waɗanda suka riƙa taimaka masa da dukiya. Idan ya kai musu ziyara, ba za su bashi ya tafi ba sai sun ɗau dukiya sun bashi. To amma sai ake ba a ga sanda yake ɗaukar dukiya yana alheri da ita ba, sai ake ta zargin cewa marawaci ne. Da an zauna ‘yan gulma, kaga bawan Allah nan ga ibada amma kuma an gama mu baya alheri. Yana samu fa, yana samu, kai yana samu, amma kuma ba ma gani. Sai lokacin da ya rusu ya bar duniya, ana bincikawa a Madina aka samu gidaje 100 shi yake ɗaukar nauyin cinsu da shinsu. Duk ya ɓoye wannan, yana ji ana zaginsa, bai fito ya yi kyamara ya bidiyo ba. A nan ne yanzu za ka ga mutum zai yi alheri ga wasu, wani abin da bai taka kara karya ba, ‘yan ƙwararren mutane da zai ba abin nan, amma sai ya taro dandazon ‘yan jarida da ‘yan kyamara da ‘yan waye da ‘yan waye, nashi da wanda ba nashi ba, ya biya kuɗi. Ana kira mutane, ana dalla musu hoto, ana ba su dan abin da bai taka kara karya ba. In ma ‘yan jarida wanda duk bai je ya haɗa shi ba, ba zai biya shi ba shi ma. Ya ma ya riƙa ƙarya, abin da ba bai bayar ba, ya ce ya bayar. Idan ya raba miliyan 1, ce miliyan 10 ya raba. A rubuta a ce ya raba miliyan 10. In ya raba buhu 100, ya ce buhu 1000 ya raba. In ya raba 1000, ya ce 10,000 ya raba. Kuma da wannan hanyar, to ko dubu malala gashin jiki ya raba a banza, ba lada. Ka rugurguza ladanka, kuma kana cikin masu laifi a wurin Allah, ana jiran ka je ka ansa wannan tambayar. Saboda haka yana ciyar da mutane ashe sama da gida 100, ba mutum 100 ba, gida 100. Ba a gano wannan ba sai bayan da ya rasu. Wannan yana a tarjamarsa a cikin Tabaqat na Ibn Sa'd. Dawud ibn Abi Hind malami ne cikin malaman magabata, cikin tabi'ai. Shekara 40 yana azumin taɗawu'i. Iyalansa ba su sani ba, wasu masu zama tare da shi ba su sani. Shekara 40, 40 yana taɗawu'i, iyalansa ba su sani ba. Yana sai da yaduka ne, sana'arsa sai da yaduka. Wato ɗan kasuwa ne a kwari. Don zai fita kasuwa sai ya ce iyalansa su bashi abinci, zai karya a can. Sai karɓi abinci. In ya fito a hanya sai ya sadaka da abinci.
Yana ga wani almajiri sai ya ce kai karɓi. Sai ya je kasuwa, su kuma can suna tan ya cika cikinsa a gida. An ce ga abinci, ce a bana ba, sai a ɗauka ya ci abinci. In ya dawo gida, su kuma sai ɗauka ya ci abinci a kasuwa. A haka sai da ya shekara 40 yana ta ɗau'i ba wanda ya gano. Wannan cikin tarjama, yana cikin tarjamarsa cikin Tarihu Dimashq na Ibn Asakir da kuma Sifatu Safwa ta Ibn Jauzi. Haka nan Amr ibn Qais al-Mula'i, mutumin Kufa ne, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi a zamaninsa. Shi ma shekara 20 yana azumi ba tare da iyalansa sun san yana yi ba, yana azumin taɗawu'i. Shi azumin nafila, azumin farilla wanda wani abu ne da ba zai koyi ba, saboda an san duk wani musulmi mumini a lokacin azumin Ramadan dole sai ya azumi. Saboda haka yayin shekara 20 yana azumi, shi ma irin wancan salam da Dawud ibn Abi Hind ya riƙa bi, shi ma haka ya riƙa yi. Sai ya ɗaukar ba abinci a gidansa, sai ya fita waje, sai ya bawa almajiri, sai ya tafi kasuwa. Saboda haka kowa ɗan iyalansa suna san cewa ya karɓi abinci zai ci a kasuwa, su kuma a kasuwa suna ta ya ciwo a gida. To haka yayi. Kuma shi ma ya kasance duk sanda yake zaune wani abu na tsoron Allah ya kama shi, idansa suka fara hawaye, sai ya kama hancinsa yana matsewa yana cewa kai mura mura mura, saboda kada ma a ɗauka yana yin wani kuka don Allah subhanahu wataala, ko kuma ya juya kansa ya kalli garu. Ana zaune haka kawai in abin ya sai ya juya kansa saboda kada ma a ga me yake ciki. Wata rana wata daga cikin kuyangi na Arrabi ibn Khusaym, almajirin Abdullahi dan Mas'ud da muka ambata, tana cewa aikinsa na alkhairi, aikinsa na ibada duk asirri yake, baya yin wani abu dan a gan shi. Take cewa wani lokaci zai ɗauko mushafi yana karatu, da ya ji motsin mutum yana sallama ko yana tahowa, sai sauri ya sa rigarsa ko ya sa abin da ɗansa sai rufe wannan mushafi, kada ma a gane karatun Ƙur'ani. Amir ibn Abdul Qais, Amir ibn Abdullah wanda aka fi da Ibn Abdul Qais da muka yi magana, saboda ɓoye aikinsa da ibadarsa, da an san shi mutum ne mai ibada. Ka'ab al-Ahbar yana cewa da shi in ya gan shi sai ce hadha rahibu hadhihi al-umma, wannan shine mai bautar wannan al'umma. Saboda yadda yake ɓoye ibadarsa, Muawiya ibn Abi Sufyan gayyatar sai yasa aka aje shi a wani babban gida, ya sa aka tura masa wata kuyanga, ya ce ga kuyanga nan na baka ta riƙe maka hidima. Shi kuma buƙatarsa saboda ta ga yadda yake kiyamun laili da ibada da abin da ta zaba shi labari. To saboda haka in ta tashi sai ya fita, sai ya shiga bayan gari can cikin jeji. Saboda haka bata ma ga abin da ɗinsa sai gari ya waye ya dawo. In ya dawo sai ya zo da wata ƴar karyayyen gurasarsa, nan kuma gashi Halifa Muawiya ya sa an kawo masa kabaki kabaki na abinci, amma sai shigo da karyayyen gurasarsa, sai dan nemi wani dan maiƙo haka sai dangwala ya ci ya tashi fita. Aka kwana biyu abin nan Muawiya ya kira wata, me kika gani? Tace ita ba ta kasa gane mutumin nan, saboda bai ma zauna ba bari in ga ibadarsa. Ya kirawo shi ya ce a kira min shi, kuma ya zama shine farkon wanda zai shigo nan fada, kuma shine ƙarshen wanda zai fita. Da ya zo ya ce a bashi bayi 10, a bashi raƙuma 10, a bashi bayi 10, a bashi raƙuma 10. Da aka ce gashi khalifa ya baka wannan, ya ce ina fama da shaiɗan guda ɗaya ya fi ƙarfi na, kamar da mun kamar ka haɗa da shaiɗanu 10. Bagla ce da shi, ‘yar alfadara ce da shi yake hawa, wannan alfadara ita yake ɗaukar shi shaiɗan. Wato wani abu ne na duniya da yake ganin zai shagaltar da shi. Suka ce da shi ka ƙi yin aure. Ya ce in na yi aure nauyi ne zai hau kaina, in nauyi ya hau kaina dole in nemi duniya. Ni kuma yanzu ba ta ita nake ba. Saboda haka ya ƙi yadda ya aure. Wani lokaci in suka matsa masa tambaya ce ai ni cikin neman auren nake kullum.
Yana maganar auren, wato hurul aini da take jiransa. Ta ai kullun cikin neman auren nake, ina jiran ranar da za a yi abin nan buɗa. Muhammad ibn Wasi' ɗaya ne daga cikin magabata, yake cewa shi kansa Muhammad ibn Wasi' yana ɗaya daga cikin masu yawan ibada, su gudun duniya. Labarin sa sananne ne a babin zuhudu. Shine yake cewa adraktu rijalan, na riski wasu mazaje. Kana ar-rajulu minhum yakunu ra'suhu ma'a ra's imra'atihi ala wisadatin wahidatin qad balla ma tahta khaddihi min dumu'ihi la tash'uru bihi imra'atuhu. Yake cewa na riski wasu mazaje wanda ɗayansu zai kwanta akan fulo ɗaya da matarsa, kumatunsa sun jiƙe jagab da hawayensa, amma ya gama rayuwarsa matarsa bata san da wannan, bata san da kukansa da kukansa, saboda yana taɓa ɓoyewa. Ya ce na kuma riski wasu wanda ɗayansu zai tsaya a cikin sahu ana sallah, karatun Alƙur'ani ya ratsa sai ya fitar da hawaye, amma na dama da shi ko hagu da shi bai san me yake yi ba, bai san me yake yi ba. Wannan yana cikin tarjamarsa a Hilyatul Awliya da Kitabul Ikhlas na Ibn Abi Dunya. Abdullahi ibn Aun, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa na kasance tare da Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin tabi'i ne cikin almajiran Anas dan Malik, kuma babban malamin hadisi ne, babban masani ne na ilimi sosai. Yake cewa wata rana ina tare da shi, a zo sallar jana'iza. Aka gama jana'iza, lokacin sallah yayi. To shikenan, da aka yi iqama, sai Ibn Sirin, shi wannan malami Muhammad ibn Sirin, sai ya ce wuce gaba kai mana sallah. Sai aka ce wa Ibn Sirin ya wuce gaba ya yi sallah. Sai Ibn Sirin ya ce a samu ne cikin ku wanda zai wuce gaba ya yi sallah, kuma muna son duk wanda zai ja mu sallah ya zama makarancin Alqur'ani ne. Saboda haka sai ya wuce. Da ya juya sai ya kalli Abdullahi ibn Aun, da ya san malami ne, ɗalibin ilimi ne sosai, sai ya ce da shi wuce ka yi mana sallah. Sai da na gama yi musu sallah, bayan na gama sallah sai kuma wata zuciya ta ce da ni, wani irin abin aika aika kai haka? Shi Abdullahi ibn Aun yake zargin kansa. Abin nan fa, limancin nan fa, shi Ibn Sirin shi ya dace, amma ki, amma ni na wuce gaba, ni bini na jan sallar nan. Wani irin abu ne yi? Sai je ya sami Ibn Sirin, sai yake cewa ka sa ni abin da kai ka ƙi yadda kai. Sai Ibn Sirin ya ce abin da na ƙi ya sa na ƙi in fita in ja sallah, gudu nake kada wani ya zo ya wuce ya ga ina limanci ya daina faɗa. Ya ga Ibn Sirin yana limanci. Kana san wannan zai kafa kyamara? Zai kafa kyamara kawai wani ne zai je ba labarin ya gaishe na jin sallah, kuma sallar farilla ce ba ma nafila ba. Ita sallar farilla kaga kowa da kowa ma yana yi, ba wani birgewa za ka yi dan kai sallar farilla. Da kowa yana yi. Nafila ita ce za a ce kai wani yana da ƙoƙarin sallah. Wuce shi ni abin da ya sa saboda ba na son wani ya zo ya wuce ya ce na ga Ibn Sirin, ra'aytu Ibn Sirin ya ummun nas. Wannan ta hana shi shige mutane sallah. Wannan yana cikin musannafin Ibn Abi Shayba. Akwai Maslama ibn Abdul Malik al-Umawi al-Dimashqi, ɗaya daga cikin kwamandojin yaƙi ne a zamanin daular Banu Umayya, ɗaya daga cikin kwamandojin yaƙi sananne. Wata rana ya je wani gari yaƙi, sai mutanen garin suka shiga garin suka rufe ƙofofin ganuwa. Ya rasa yadda zai yi shiga garin. Can sai aka ga wani rami a jikin ganuwar wanda za a iya shiga ta nan a buɗe ƙofar ganuwar sojoji su shiga. Sai ya kira cikin mutane, waye zai iya shiga ramin nan, wato ya shiga garin nan ta ramin nan.
An san abu ne mai haɗari, yana iya sa kai kawai ji an fille masa kai. Saboda haka ya kira, ya kira, kowa yana ja da baya. Can wani da can bayan sahun abin da mayaka sai ya zo ci shi zai shiga. Saboda haka sai ya shiga da wannan haɗarin, ya buɗe ƙofa aka shiga, kuma aka ci garin da yaƙi. To da ya ji labari, dan bai ga wanda ya shiga ɗin ba, ya ji labari sai ya ce wa mai masa iso, a nemo mutumin nan kuma a yi masa iso ya shigo inda nake. Bayan ya yi ta kira a cikin jama'a, ina wanda ya shiga ramin nan ya je buɗe mana, ina yake? Ya ki fitowa. Sai ya ce wa mutane, in an gan shi a matsa masa sai ya zo, ina son ga waye, saboda ya nuna jarumta, kuma gashi an ci nasarar yaƙi a dalilin ƙoƙarinsa. Da haka kwamandan yaƙi, kwamandan runduna zai so ya gan shi. To da ya ba da izinin cewa a shigo masa da shi, sai wani mutum sai ya zo, sai ce yana so a masa iso wajen kwamanda. Ce kai ne? Sai aka ce da shi, kai ne ka shiga ramin nan? Ce a'a, shi zai gaya masa waye ya shiga, amma a masa iso ya shiga. Aka shiga, aka shigar da shi. Sai Abdulmalik, a Maslama ibn Abdulmalik, sai ya tambaye shi ya ce, kai ne ka shiga ramin nan har ka je ka buɗe ƙofar nan? Sai ya ce da shi, zan gaya maka kowa ne, zan baka labarin kowa ne, amma da sharaɗi uku. Sai ci faɗi sharaɗanka. Ta sharaɗi na farko, kada a rubuta wa khalifa a gaya masa suna na cewa ni ne na yi wannan bajinta, ba na so. Kada a gaya wa khalifa ga abin da na yi. Sharaɗi na biyu, kada a ce za a bani wani abu. Afuwan, sharaɗi na biyu na mutumin, don bai bayyana kansa ba. Ya ce sharaɗinsa na biyu, kada a ce za a bashi wani abu. Sharaɗi na uku, ka a tambaye ni daga ina nake, daga wace ƙabila na fito, daga wani gari na fito. Sai ya ce an ba ka wannan sharaɗin. Sai ya ce to ni ne. Sai da ya biye shi, kada a yi wani abin da za a kuzuzuta shi, shi ya yi aikinsa don Allah. Kada a zo a kirawo shi, a yi masa wannan, a yi masa wannan, har abin ya zama masa ya yi tasiri a zuciyarsa, ya ɓata masa aiki. Saboda haka ya ginda ya sharaɗi. To tun daga lokacin, duk sanda shi Maslama ibn Abdul Malik ya yi sallah, sai ya yi addu'a ya ce, Allahumma ja'alni ma'a sahibin naqab, ya Ubangiji ka tashe ni tare da mutumin nan da ya shiga ramin nan. Ya san cewa wannan mutum na Allah ne, saboda haka ya tashe shi cikin tare da bayi na ƙwarai. Wannan labarin sa yana nan cikin Tarihu Dimashq, yana cikin Uyunul Akhbar na Ibn Qutayba. Abu Usama, Hammad ibn Usama, ya rawaito daga Arrabi ibn Khuthaym yake cewa wata rana Al-Hasan al-Basri yayi wa'azi, sai ya ji wani daga cikin masu sauraron wa'azi yana shashsheka, alamar yana kuka. Al-Hasan al-Basri yana ɗaya daga cikin manyan masu wa'azi, kuma wanda in yana wa'azi dole wa'azinsa ya ratsa maka zuciya, ya kashe maka jiki. Yana magana suna cewa ka anna kalamahu yakhruju min mishkatin nubuwa. Shi yasa in yi wata maganar wanda ba su ankara ba sai su ɗauka hadisi ne ya ja, sai a ɗau maganar shi sai a danganta ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kyanta da kuma yadda take ratsa jiki. Wata rana mutane da yawa sun tare gabansa yana musu wa'azi, sai ya ji wani yana shashsheka na abin nan, na kuka, alama wa'azi ya ratsa shi. Sai Hassan al-Basri ya ce da shi, la yas'alannaka Allahu yawm al-qiyamati ma aradta bi hadha. Sai ya ce shashshekanan da kai ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka dan me kai, ka nufi Allah ko ka nufi wani Allah? Wannan cikin Kitabul Ikhlas na Ibn Abi Dunya. Asim ibn Abi Najud mai ƙira'a yake cewa ya ji wata rana Abu Wa'il, Wa'il Salama ibn Shaqiq, Shaqiq ibn Salama, Almajiran Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa ya kula cewa duk sanda yake ci kadai to zai ta fitar da hawaye yana kuka. San mutane bakwai da Allah zai shigar da su inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai tashi. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Da mutumin da yake shi kadai ya ambaci Allah, ya tuna Allah, ya riƙa zubar da hawaye. Yace in ya zauna shi kadai ba kowa tare da shi sai ya fashe da kuka. Sai na ji shi wata rana ya sujjada yana cewa rabbirhamni, rabbi afu anni, rabbi in ta'fu anni ta'fu qawlan min qibalik, wa in tu'adhibni tu'adhibni ghayra zalimin wala masbuq. Yake cewa ya Ubangiji, ka ji kaina, ka yi min afuwa. Idan ka yi min afuwa, wannan kyauta ce daga wajenka, ba wai dole ne a yi min afuwar ba, ko na cancanci dole sai an yi min, kyauta ce ka yi min. Ya ce in kuma ka azabtar da ni, to baka zalunce ni ba, na cancanta ne ka yi min azaba. Sannan sai riƙa fashe da kuka kamar ka ce wadda ta rasa ‘ya'yanta ne, ta yi wabin ‘ya'yanta, ‘ya'yanta suka mutu, take musu kuka, haka yake fashewa da kuka. Sai Asim yake cewa walau ja'alta lahu ad-dunya ala an yabkiya wa ahadun yarahu lam yaf'al. Da zaka bashi mutumin nan da yake irin wannan kuka kamar kukan matar da ta rasa ‘ya'yanta, ta yi wabin ‘ya'yanta, ce da zaka bashi duniya akan yayi wannan kukan a gaban wani, ba zai yadda yi ba, saboda kada yayi wani abin da zai zama ya taɓa ikhlasinsa. Hassan ibn Abi Sinan mutumin Basra ne, tabi'i ne ko ɗan kasuwa. Yana ɗaya daga cikin ɗan kasuwa a Basra, kuma yana ɗaya daga cikin masu yawan ibada. Ya kasance a cikin wato shagonsa, kantinsa, rumfarsa a kasuwa, sai ya ɗaura wani ɗan ƙyalle haka, ya ɗaura wani labule, sai ya ɗauko kwandon lissafi, kayan da zai, abin da zai yi lissafin dukiyar kasuwancinsa, sai ya ajiye. Sai ya ce wa ɗaya daga cikin yaransa, da Allah ku sa ido, idan kun ga wani yana tahowa nan, ko ga alamar nan zai tsoro, to ku sanar da ni. Sai ya tashi sai ya kama sallah a cikin rumfarsa, sai tana fulfulu, tana fulfulu. Da zarar wani ya nufo gurin, sai a masa ishara, sai ya yanke sallah, sai ya ɗauko wannan kayan lissafin, sai ya baje a gabansa. An zo aka buɗe, sai a gan shi yana ta lissafi. Sai ba wanda zai kawo cewa ibada yake, saboda kawai ya bagarar kakka tafi kana ba da labarinsa. Wannan yana daga cikin abubuwan da Ibn Abi Dunya ya kawo a cikin littafinsa Al-Ikhlas. Akwai sanda shi wannan mutum Hassan ibn Abi Sinan ɗan kasuwa ne, zai je ya samu gida guda, wato mutum ne bawa, yana auren baiwa, ‘ya'yansa duk za su zama bayi ne na wani mutum, ya yi iyali amma a bawa. Sai je ya yi ciniki da mai su, a bashi, ya biya kuɗinsu gaba ɗaya, ya ‘yanta su, sai dai a zo a ce duk kun zama ‘ya'ya, amma ba san waye ya yi ba. Haka yake yi. Sai dai a ba su labari, amma ba za su san cewa waye ya yi musu wannan alherin ba. Matarsa take cewa wani lokaci haka zai zo ya kwanta akan shimfiɗa tare da ni, sai ya ta min dabara har in yi bacci, kamar yadda uwa take wa ɗanta dabara ya bacci, ta min dabara har yi bacci, sannan sai ya zare jikinsa sai ya je kama sallah. Har wata rana ta gan shi take cewa ka tausaya wa kanka, da kake azabtar da kanka. Sai ce da shiru, ki yi shiru, kake sake mun magana nan, wata rana zan yi baccin da ba zan tashi. Tana ganin yanzu riƙa zuwa ya kwanta ya bacci, ya zai riƙa tashi cikin dare baya bacci. Ce kin ga ki haƙuri, wata rana zan yi baccin da ma ba zan tashi ba.
To wannan suna yin aikin amma suna ɓoyewa. Suna yin aikin amma suna ɓoyewa. Ina ga waɗanda aikin ma ba sa yi amma suna ƙaryarsa. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Ba aikin suke ba, amma za su iya zauna su ta ba da labarin ƙoƙarinsu da hazaƙarsu da ibadarsu da wane ne ɗinsu, kuma ƙarya suke. Waɗannan a ina za ka sa su? Ina za ka sa su? A Hussein ibn Abdurrahman Sulami ta rana yake cewa muna tare da Sa'id ibn Jubair, yana cikin Sahih Muslim. Sai muna tare da Sa'id ibn Jubair a majalisi a zaune, sai yake tambaya jiya da daddare, jiya tsakar dare, waye ga sanda tauraron ne ya tafi ya faɗi? Sau lokaci aka tauraro kamar ya faɗi, waye ya ga sanda abin ya faru? Sai shi Husain ibn Abdurrahman sai ya ce ni. Yana faɗar haka sai kuma ya sauri sai ya ce amma fa ba sallah nake ba. Dan kada wani ya tsartar da lokacin sahar, lokacin tsayawa ne a yi ibada ƙarshen dare. Wani zai iya ɗauka cewa ai ba bacci yake ba saboda ta ibada. Saboda haka sai sauri ya istidraki, sai ce amma fa ba sallah nake, amma ba sallah nake. Don haka in abu ya taso wanda suke ganin cewa za a yi musu wata fahimta ta cewa sun yi wani bajinta, sai ƙoƙari suke su nuna mutane ba fa wani abu suka yi ba. Ba ƙara ɗora mutane za su yi akan ƙarya ba. To wani sai dai ƙara ingiza mutane ma inda za a abin nan. Dan tana yi wa irin wannan, ka zo ka rufi abu ba da niyyar abu ba, amma mutane su ɗauka cewa da wannan niyyar ka yi, alhalin kai ba da wannan niyyar ka yi ba. Sai a zata cewa ka zo ka yi wani abun alheri ko ka zo ka yi wata ibada, kai kuma ka ga abin nan. Tun ne zai je neman aiki ƙasar Saudiya, kuma a lokacin ibada, lokacin hajji, a lokacin bizar ta ta fito, amma aiki ba zai kai shi. To kaga a wannan lokacin aka gan shi ya shiga jirgi ya tafi da alhazai, ai ba wanda zai ci ba hajji ba hajji je ba. Shi ko ba hajji je ba, yana tafiya Riyadh ya wuce ko Qasim, an ɗauke shi aiki saboda to amma ya rufa wa mutane a haka akan cewa ya tafi aikin hajji saboda gashi da cikin alhazai. To irin wannan ƙaryar ba ta dacewa. Taɓargaza ce ba za ta kasa taɓargazar aikin da kai kuma kai abin a cikinsa. To bayan Allah ko da wani abu suke so su ba da na ilimi, idan suka faɗi wani abu wanda ya danganci aikinsu, to suna jin wani ƙaiƙayi a ransu. Ka duba Abu Musa al-Ash'ari, ya haƙuri in faɗi wannan sai rufe. Abu Musa al-Ash'ari kamar yadda ke cikin Sahih Bukhari, wata rana yana bawa almajiransa Abu Burda da waɗanda suke tare da shi, yana ba su labarin gazwatu Zatir Riqa. Sai yake so ya fito musu da me yasa aka kira ta Zatir Riqa. Ar-Riqa shine kyalle kyalle haka tsumma da aka kira ta da Zatir Riqa. Sai yake cewa mu shida muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙin. Muna musanyar abin hawa ɗaya, su shida ne amma abin hawan su ɗaya. Wannan ya hau, wannan ya tafiya a ƙasa, wannan sauka, wannan ya hau, shi ma ya ɗan tafiya sauka, wannan ya hau, a zo kan na ƙarshe a sake dawo, haka suke ta tafiya. Kuma gashi yadda cikin garin Madina yake duk duwatsu ne, wancan lokacin ba kwalta ba, na haka kafafuwansu ba takalma, in ma da kofi a cikin su ya kakkatse ya yayyage. Saboda haka ya ce muka riƙa taka kafan mu haka ba takalmi ba hufi, kafan mu ta riga faffashewa. Yace ni kaina kafata da ta fashi har farata na sai da suka riƙa fita, muka riƙa sa kyalle muna daura kafafuwan mu. Yace wannan shi yasa ake kiran za ta riƙa wannan kyallen da muka sa muna daddaura kafafuwan mu saboda yadda suka tsatsage saboda taka ƙasa, taka duwatsu. Sai bayan ya gama faɗa sai da yake cewa me yasa ba na faɗi wannan, me yasa na faɗa? Wato yana ganin ai wani aiki yayi na ibada na jihadi, kuma nan babin ilmantarwa yake, amma ya tsargu. Sai dawo yana Cewa me yasa na faɗa, me yasa na faɗa. Abu Burda yake cewa yana faɗar haka ne domin yana jiwo aikinsa tsoro. Da za ka kwatanta rayuwar waɗannan bayan Allah da yadda suka ɗauki ikhlasi a rayuwarsu da rayuwar da muke cikin su. Da za ka kwatanta ta, ba haɗi. Sun yi gabas min yamma, illa man rahima rabbuk, sai ‘yan kaɗan, wa qalilun ma hum. Saboda haka akwai buƙatar mutane su farka, su san cewa aikin da suke yi don lahira yana da wani babban sharadi, shine ikhlasi. In ya gurgunce ikhlasi na aikin na ya rushe. Su fa kula da wannan, kan mutum ya tashi ranar gobe kiyama amilatun nasiba tasla naran hamiya. Yayi aiki a nan ya wahala, kuma a je lahira yana zaton a ce tafi aljanna, a ce tafi wuta. Hadisin Abu Huraira, mutum uku da za a fara rura wuta da sura na gobe kiyama jahannama, duk ba ayyuka suka yi kyawawa ba, amma ya ta shiga. Wannan yayi karatu, yayi jihadi har an kashe shi a wajen jihadi, amma ba dan Allah ba, dan ya nuna jarumta, ya faɗa wa Allah yayi jihadi, Allah ya ce ƙarya kake, kai dan a ce maka sadauki, mayaki, jarumi, kuma an faɗa ladan ka kenan, a kai shi wuta, a ja shi giri akan fuskar sa a tafi da shi wuta. Wannan kuma ba ɗuɗɗiyar dukiya ce Allah ya bashi, ya yi ta alheri, ya yi ta ciyarwa, ya yi ta kaza, ya yi ta kaza. Ranar gobe kiyama Allah ya tambaye shi, ya ce ya ciyar da dukiyarsa saboda Allah. Allah ya ce ƙarya kake yi, ka yi dan a dinga yabanka ana cewa mutum ne mai alheri, mai kyauta, mai kaza, mai kaza, kuma an faɗa. Da aka kwama shi ku tafi da shi wuta. Haka za a ja shi a kai shi wuta. Sai wanda Allah ya bashi Qur'ani, ya bashi ilimi, ya ce shi ma ya karanta Alƙur'ani saboda Allah, ya sanar, ya koyar, ke ƙarya kake, kai dan a ce maka makaranci, kuma an faɗa, an faɗa. Ka duba yanzu yadda wata zahira malam ta ma wuce maza har ta shiga mata. Mutum ya zo kawai ya dasa wa kansa, ya ɗau Qur'ani yana yi, shi ba wani yake koyarwa ba, kawai ya ɗau Qur'ani yana karantawa, ya sa kyamara ya yi posting, ya yi posting gashi na karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani ibada ce. Ya yi posting saboda kawai a gan shi, a yi masa like, a masa comment, ya ƙara samun kuma followers. Ta yaya wannan zai kuɓuta daga wannan matsayi ya je gaban Allah? To yanzu ya wuce maza ma har mata. Wanda mace ko kiran sallah ce aka yi kata yi, saboda muryarta za ka karanta alƙur'ani ne ba ta gyara muryarta ba. La ce fala takhda'na bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Allah ya hana mace ta dinga siranta muryarta, shi yasa aka ce kar ta kiran sallah. Ko a cikin sahu idan liman yayi bata, to akai mata su yi tafi, ba ce su ce subhanallahi, sai daga murya su a cikin maza. Shi ko Qur'ani ba a karanta shi an kyautata murya, ko ba haka ba ne? Zayyinul Qur'ana bi aswatikum, laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Shi Qur'ani a ka'idar sa ma sai ka feke muryarka sosai ta yi zaki. To mace yanzu sai zo ta saka kyamara, wai ana haska ta. Wani irin fitina ce wannan? Ce irin fitina ce wannan? Me za ta gaya wa Allah? Shi kina sai a bata lasifika ta abin nan ta zama ladan a unguwarsu, ta riga kiran sallah ba. Eh mana, yanzu da za ta yi kiran sallah sai ga an fito ana ta haushi. Ba bai san dalilin da yasa aka ce ka ta kira sallah ba, saboda za ta gyara muryarta. A su Fathul Bari sun san ana yi. Ko kana koyar da su? Wallahi wannan duk fitina ce. Shi yasa insha Allah za mu samu lokaci mu yi magana akan abubuwan da suke warware ikhlasi. Nawaqidul ikhlas. Kasa akwai nawaqidul wudu'i, ana ce akwai nawaqidul wudu, abubuwan da suke warware alwala. Akwai nawaqidul islam, to akwai nawaqidul ikhlas kuma, abubuwan da suke rushe ikhlasi. Lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
لله رب العالمين. Idan da aka fara wannan muhadarar, wannan tambaya ita ce da za a yi sosai gashi. Ma'ana ne duk cikin ya gaya. An zane mu tatas. Ina mutum fifa. Wannan musiba ce wanda kowa ana cikin ta da yawa da yawa da yawa. Yadda ka so ka yi ma sai ka ga an sarƙar lokaci wani wajen. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da rahamarsa da izzarsa da wayarsa. Allah ya sa mu da shi mai ikhlasi. Ya Allah, duk hanyar da za ta kai mu ga Allah ka yi mu. Da hanyar da za ta kai mu ikhlasi, Allah ka sa mu da ita. Wallahi malam, wannan shine alamar majalisar karatu. Ka zo ka ji ka amfana, kana wani hali mara kyau ya zama to an daƙile maka. Ba ga ana ƙyaƙyata dariya ba. Wasu tsarin wani majalisar ana ƙyaƙyata dariya. Zai wahala ka amfana da wannan zaman. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka mana da alkhairi, ya ƙara tsawon rayuwarsa cikin alkhairi, ya ƙara masa lafiya da albarka da ilimi. An gama komai, kafin nan za a yi jawabin godiya. Amma kafin kuma jawabin godiya, ina amfani da wannan dama ina maraba da malami Dr. Jamil Abdulsalam. Malami ne na qira'at, kuma ya kai matsayin doktora. Ya yi PhD a jami'a ta Madina. Kuma nan malami ne a cikin Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan assalamu alaikum. Sai assalamu alaikum. Na yi masa maraba ne shi kadai saboda sako. Ana rama Hafiz Gwani Malam Bashir Abdullahi Bature zai yi jawabin godiya. Sai kuma Malam Musa sai zai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara mana lafiya da imani. Ya ƙara masa albarka a rayuwarsa, ‘ya'yansa, Allah ya riƙe iyayensa. Allah kuma ya sada shi da gidan aljanna. Ba abin da za mu ce da malam sai godiya da wannan sharrafawa da karramawa. Ana kuma ƙara yin godiya ga mutum masallaci da suka yi gagiya wannan masallaci kusan shekara da shekaru tun daga lokacin sayan filinsa da gininsa da kammala shi, aka suka tsaya tsayin daka, aka zo aka da ƙarfi da ƙarfi, kuma yadda malam ya faɗa ya ce in dai an sa kai to a gaba za a yi aka ga damar yi za a yi shi sosai ba kuwa. Kuma kamar yadda muka sani, sama da kaso 90 da ɗoriya a kan abin da aka yi haɗa aka tallafa gina masallacin nan ya zo ne daga cikin unguwar nan, ya zo daga cikin waɗanda suke sallah biyar a cikin masallacin. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, wannan ya nuna mana cewa muna da mustaqbal da kyau, muna da future a unguwar. Ba zuwa aka yi daga waje aka yi mana ba. Sannan kuma ana ƙara sanarwa da cewa ba a gama ba. Kowa ya yi tsohon masallaci, ana so shi ma a rushe shi, a shigo da shi wannan, sannan kuma za a gina senta ta masallaci, za a gina makaranta, za a gina maktaba da za a dinga karantarwa insha Allah. To shi ma wannan asusun abu da yake yanzu ma aka buɗe ƙofar, wanda yake da niyyar ba da gudunmawa ko kuma ya ɗauki nauyin aiki duka ma, to ƙofa sai zai ga wannan ba ta masallaci insha Allah. Daga ƙarshe muna fata, muna kwaɗayi, muna addu'a ya zama da cewa wannan shine zuwan malam na farko, amma ko kusa da na ƙarshe bai kai insha Allah. Malam ya yi nuni akan cewa inda ya tsaya a wannan lecture ba nan ya so ya tsaya ba, akwai ragowa, akwai ƙarashi. Malam ya ce kamar a muhadara ta gaba za a ci gaba. To in Allah ya yarda a wannan masallacin ne muna wannan roƙon, muna wannan addu'a insha Allah.
Akwai wasu ba?
Gaskiya ne. To Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya mai kowa gida lafiya, Allah ya karɓa mana. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma, wa ij'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bismillah, da ya mana insha Allah sai.